خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن
باك فسيبكى، كل ناع فسينعى، كل مذكور سينسى، كل مولود سيفنى، ليس غير الله يبقى، من علا فالله أعلى، كل مستخف بسر فمن الله بمرعى. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. إنه الموت يا عباد الله الذي لا مفر منه ولا مهرب، لا يعرف صغيرا ولا كبيرا ولا ذكرا ولا أنثى، ولو نجا منه أحد نجا منه أنبياء الله ورسله وصفة خلقه، لكن قد جعله الله قدرا مقدورا. ففروا إلى الله أيها الناس، واعتصموا بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وتوبوا إليه سبحانه إنه هو الغفور الرحيم. تداركوا أنفسكم قبل فوات الأوان، قبل أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت، قبل أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب وتقصير، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان للأوابين غفورا. اللهم صل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، يا كوباين الله، hudubar mu ta yau a wannan masallaci na Form 1 da ke shiyar Utako a nan Abuja, yau Juma'a 26 ga watan Safar shekara ta 1444, 21 ga watan Septemba shekara ta 2022, ta yi magana ne akan abin da mutane ba su son a yi magana kansa. Gaskiya ce mai kama da ƙarya, mun santa amma ba mu son jin labarinta, mun yarda da ita amma fa muna kyamarta. Abu ne da yake tabbas ga kowa, babu mai kauce masa, shine mutuwa. Allah ta'ala ce aina ma takunu yudrikkumul maut, duk inda kuka shiga sai mutuwa ta je ta zakulo ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ku kasance a gidaje waɗanda kuka tsara, kuka ɗaukaka su, kuka inganta su, duk inda kake sai mutuwa ta zakulo ka idan lokaci yayi. Mutuwa ba ta barin kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah da kansa ya tabbatar mana muna gudun mutuwa. Yace kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Faɗa masu mutuwan nan da kuke gudu wallahi sai ta cin maku. Idan baka mutu da wuri ba za ka tsufa, a dawo ana yi ba da kai ba, a daina jin ɗuriyar ka sam, bayan tsufan kuma dole ne za ka mutu. Ana mutuwa in akwai sababi, ana mutuwa in ma babu sababi. Mutuwa takan zo ma kowa yadda Allah ya rubuto masa. Wani yakan mutu da bugun zuciya, wani ya gamu da hatsarin mota, wani ya gajeren masassara, wani daga tuntuɓe, wani saran maciji, wani ya sha ruwa su sarƙe shi, wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haifuwarta, wata kona kan gadonta, wata na sharar gidanta, wata ko ta ɗauki ɗanta in ta bashi ba za ya sha ba. Wani ko ya taka mota, wani kan titi a kwalta, wani na a gidan maƙauta, wani na ta shirin sarauta, wani ya sabunta mota, ya shiri kamin a kaita, Ya gushe bai dakata ba. Wani zai mutu ko dalilin babu, cika ajali ne kawai. Wani limami kamar haka yadda nake huɗu ba, yana huɗu bai bingire. Wani ɗan ƙwallo ya biyo ta da gudu ya faɗi, ko da aka diba babu rayuwarsa. Wani yana tuka mota aka tsaye da shi a traffic light, ya taka birki ya tsaya, ko da aka ba shi hanya lokaci ya riga ya cika. Sai ka ji an ce an gama shirin auren wane, amma ya cika ba ɗaura ba. Wani ma an ɗaura, amma mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi tun ba a tare ba. Wani ya yi noma bai girbe ba, wani ya ci zaɓe ba a rantsar da shi ba. Muhimmi dai shine mu sani za mu mutu. Na ƙwarai zai mutu, na banza ma ya mutu, shugaba ya mutu, talaka ya mutu, mai adalci ya mutu, azzalumi da wanda aka zalunta duk su mutu. Mu haɗu gabaki ɗaya gaban Allah rayayen da ba shi mutuwa, yawa kowa hisabi kan aikinsa. Kai ɗan adam, kai ci wawa, ga kanansa gaga, kana cikin lissafi tun da shiga balaga, baka tara komi ba, kwanukan kana ta shiga, rai na ragewa, kana nan ba ka son shi ɗaga da kana ka buri sa'a duka shi ka yin kakari, kana cikin haka, yau ko gobe in yi haka. Kwaɗanka kullum shina tashi shina haɓaka, nufarka komi shi zauna nan gare ka duka. Rannan ana nan a ce gawa ne kwance ɗaka, ya ba da tsoro a zo gaisai shina mazari. Ya zan daɗa sai a kwantas, sai a kai a aje, ko da ruwa shi ka sha sashen waɗansu waje, tufan jiki ya zamo kul an aza shi ije, ga masu jinya nan daje da daje, daɗa babu mai ikon shi ce a bari. Yana cikin jin jiki ya damu sai nishi, manzon kira ka taho mai nan kamar girshi, shi ce ma bawa ka san ka bar batun tashi, an karya gabanka, komi naka baka da shi, ina dubara a yau ka zan cikin uzuri. Da nan shi juyar da huska, ya ga ta wajaba, ya ɗora kuka da hargowar da babu gaba. Ya ku masoya, ɗiya mata, uwa da uba, rarraba ta taho in wagga an maraba, sa'ad da khaliqu ya sore shi kan yi wuri. Da nan a kai ka a bizni ba a koma gani, ka ba da bai daga duniya wadda ba ta gwani, abinda duk ka aje ka bar shi nan ga wani, komi yawan dukiyarka rabonka likafani, ai ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. Da jirkitan masu biznewa a sa maka rai, shi so hita daga kabri sai shi nuta ƙwarai, matambayan nan su ce mishi wadda ka bi sarai. Kul muminina ya san zancen su ƙwarai, sannan su ce masa kwanta har ila hashari. Kul kafiri na shi gigice, shi so shi gudu a marmatse mai kushewa ga ta babu tudu, gabas da yamma arewa lura har da kudu, su ba shi kulki shi nusa ƙasa ta hissa ta duk, ya zan cikin wailu kai ne cikin lafi husuri. Tabbas kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Mu duba mu tambayi kawunanmu, ina kakanninmu, ina kakannin kakanninmu, namu kakanni ina iyayensu? Duk da kaburburan su yanzu ba mu sani ba, suna nan mun take, mun gina gidaje, mun gina malls, mun gina tituna, muna tafiya da motoci a kansu. Haka wata rana mu ma za a manta da mu kuma take kaburburanmu. A wata safiyar Litinin a cikin watan Rabiul Awwal, ranar 12 ga wata a shekara ta 11 bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zazzaɓi ya tsananta masa. Labarin zazzaɓin manzo Allah ya kai ko'ina, ya kai kusan kwana 12 baya iya fitowa masallaci. Al'ummar musulmi na cikin damuwa ƙwarai da gaske. Shi kuma manzo Allah yana cikin jin jiki, sai kira ‘yarsa Fatima, sai sirranta mata wata magana, sai ta fashe da kuka. Sai ya koma gaya mata wata magana, sai ta yi dariya. Daga bayan na Aisha take tambayar ta, yace ya faɗa mini da cewa wannan ciwon ba zai tashi ba, ajalinsa ne. Sai na yi kuka. Sai ce to ai ba za ki daɗe ba za ki same ni. Ta ce sai na yi dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kai ma lokacin da saboda zazzaɓin masassara yakan sa a ɗebo masa ruwan sanyi, ya sa hannunsa mai albarka a ciki, Ya ɗebo yana shafa fuskarsa da ƙirjinsa don ya ɗan ji sanyi, amma nan take ruwan ya yi zafi saboda zafin jikinsa mai albarka, saboda zazzaɓin da ya dame shi. Manzo Allah da kansa yakan ce, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Tsarki ya tabbatar ma Allah, hakika mutuwa akwai wahala. Sannan aka ji bakinsa yana furta wasu maganganu, yana furta wata magana, muryarsa ba ta fita, yana faɗin ma'alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Yana faɗin ila rafiqil a'la, ila rafiqil, na zaɓi sama, na zaɓi wurin Allah. Yana ce Allahumma ighfirli warhamni walhiqni bir rafiqil a'la. Ya Allah ka gafarta, manzon Allah da kansa, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka sadar da ni da abokan ƙwarai a sama. Sannan ruhinsa mai tsarki ya fita. Na'am, manzo Allah ya mutu. Bayan Allah mutanen kirki sun mutu. Duk wani fitaccen malami da ka san ana ba da tarihinsa a duniya mutuwa yayi. To wane ne ba zai mutu ba? Komai girmanka, komai girman gidanka, komai yawan ƙasaita arzikinka, ko tulin dukiyarka, ko tarin fadawanka ko mabiyanka, dole za ka mutu. A cikin farin yadin nan na ₦2,000 za a saka, sannan a ƙuntataccen ramin nan za a tona a rufe ka. A lokacin kuma gata ne aka yi maka, domin an barka dabbobi za su cinye naman jikinka. Yayin da ranka ya zo makogaro, a wannan lokaci za ka manta da makusantanka, za ka manta da iyalanka, za ka manta da 'ya'yanka, ballantana abokanka ko maƙotanka. A wannan lokaci ɗan adam yakan ji wata irin ƙishirwa mai tsanani, wacce sai ya gwammaci ina ma ya bayar da duk abin da ya mallaka duniya don a bashi ko da leda fiya wata guda ya kurɓa. Sannan a lokacin fitar rai bawa yakan ji wani irin raɗaɗi, babu wanda ya san zafin wannan raɗaɗin sai wanda ya isa wannan wuri. Mamaci a yayin da ran sai kusa fita, muryarsa tana karyewa, ƙarfin jikinsa yakan raganta, babu dama ya yi ihu, in yayi ba a jinsa, babu dama ya yi kururuwa, ga kuma tsananin zafin da yake ji, domin zafin mutuwa ya riga ya ratsa ko'ina a cikin jikinsa. Mamaci ba zai samu damar neman taimako ba, ballantana a ɗauke masa zafin raɗaɗin da yake ji. Sai dai ta fata yana nishi, yana fatan wannan nishi ya zama dalilin samun rangwame gare shi da samun sauƙi, amma ina, ciwo ne da ba sauƙi ake samu ba, sai dai a wuce gaba ɗaya. Idan akwai ragowar ƙarfi ga mutum a lokacin da ya zo mutuwa, nan da za ka ji wani gurnani yana fita daga ƙirjinsa da maƙogaronsa yayin da rai ya zo fita. Sannan launin fuskarsa zai canza saboda tsananin halin da yake ciki. A wannan lokaci duk abin da a cikin duniya da naka ne zai zan baka buƙatar shi, kuma kada gurin da za ka ba da shi a ƙara maka minti guda. Dukiya ko mulki ba za su amfane ka a wannan lokaci ba. A wannan lokaci ɗan adam zai gane a shi ba komai ba ne, kuma tun daga sannan zai fara da damar lokutan da ya ɓata wanda bai tanadi aikin alheri a cikinsu ba. Saboda haka kowa ya kai, wata rana za a waye gari babu ka, kuma babu abin da za a fasa. Gidan da ka gina wani zai shige, kai kuma za ka fuskanci hisabin da me ka gina gidan. Matarka za ta ji daɗi cikin abin da ka tara mata, ‘ya'yanka maza za su je su auri mata, ‘ya'yanka mata za su auri maza, kuma kowa ya manta da kai, su shiga shagalinsu tare da ƙawayensu da abokanan aurensu, su ci abin da ka bari halak malak, kai kuma kana ci ana maka hisabi. Da zarar mutum ya mutu aka sa shi cikin kabari, kuma sai kabari ya sharɓe shi, sai ya masa wata irin damƙa, sai haƙarƙarin dama sun haɗe da na hagu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna lil qabri daghtatan law naja minha ahadun naja minha Sa'd ibn Mu'az. Kabri na yi mutane wata irin damƙa, inda akwai mai kuɓuta daga wannan damƙar, to da Sa'ad ibn Mu'az ya kuɓuta daga gare ta saboda girman darajarsa. Domin da ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza.
Amma ko shi sai da kabari ya damƙe shi. Sannan a waye gari wata rana dukkan mu babu mu gaba ɗaya, a tara mu gaban Allah mahaliccinmu, ya auna ayyukanmu, ya ba mu sakamako. 'Yan aljanna su je aljanna, 'yan wuta su je wuta. Ya Allah, ka sa muna cikin aljanna. Malik ibn Dinar rahimahullah ya taimaka makabarta da daddare, yake cewa: ataitul qubura fanadaituha, fa aina al-mu'azzam wal muhtaqar, wa aina al-mudill bi sultanihi, wa aina al-muzakka idha maftakhar. Yace na je makabarta ina kira, nace ina masu girma, ina wulakantattu, ina masu kuri da mulki, ina wanda iya faɗa za ce gaskiya ne ranka ya daɗe. Yace shiru, ba wanda ya karɓa mu. Sai ci gaba da cewa: tafanau jami'an fama mukhbirun, wa matu jami'an wa mata al-khabar, wa saru ila malikin qahirin azizin muta'in idha ma amar, taruhu wa taghdu banatu sara fatamhu mahasina tilka as-suwar, fa ya sa'ili an unasin madaw, amma laka fima tara mu'tabar. Yace duk sun kare, ba mai ba da labari, sun mutu, labarin ma ya mutu, an manta da su, sun koma wurin Ubangiji mai cikakken iko, wanda duk abin da ya faɗi dole ne a aikata. Ya ce a yau da gobe tsutsocin ƙasa sun cinye duk fuskar, sun cinye naman jikin, sun cinye kyawun, inda za ka gansu abin tashi hankali za ka gani. Ya ce ya kai mai tambaya ta game da labarin wanda suka wuce, abin da nake gani a yau bai ishe ka labari ba, bai ishe ka wa'azi ba? Kun san wani abu, yan uwa? Shi mai wannan labarin, shi mai wannan waƙar, shi mai faɗa mana ya je makabartar. A yau na yi lissafi, Malik ibn Dinar shekararsa 1313 cikin kabari. Shi kansa ya wuce. Ni ma mai baku labari wata rana zan wuce. Ku da nake ba labari duk za ku wuce. Malik ibn Dinar ya rasu gab da wata annoba da za a fara a garin Basra shekara ta 131 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu marwaita ma sun ce 123 ko da bakwai. Yana cikin almajiran Ibnu Abbas da kuma babban malamin nan na Makka, Sa'id ibn Musayyib. Kun san labarin sa? A da mabarnaci ne, baya da aiki sai shan giya. Yana da wata ƙaramar yarinya. Duk lokacin da ta ga ɗauko kofin giya sai ta kwaɓe kofin. Yana tsananin son wannan yarinyar, don haka ko faɗa bai iya mata. Ana haka, ya shekara 2 ce, sai Allah karɓi rayuwarta. Wannan abu ya taɓa zuciyarsa ƙwarai da gaske, sai ƙara shiga damuwa. To mashayin giya in ya shiga damuwa bai da aiki sai shan giya. Sai ƙara shan giya ya tatil. Kawai sai dare ya kwanta ya bacci, sai Allah ya gwada mashi yarinyar nan. To a wannan lokaci sai ya mafarkin wata dabba mai tsananin ban tsoro, ban san sunanta da Hausa ba, dragon, tinnin ake ce mata da Larabci. Sai ya mafarkin dragon ya zo yana hura masa wuta, shi kuma yana ta ƙoƙarin guduwa ma bai iyawa. Sai ya ga wani dattijo mai tsaftar tufafi amma mai rauni, sai roƙe shi ce, don Allah ka taimake ni. Sai ce, wallahi ba zan iya ba, wannan dragon ya fi ni ƙarfi, ni ina da rauni, ni na tsufa, ba ni da ƙarfi. Ana haka sai wannan yariya sai ta zo masa, shi ya shekara 2, sai ta ce masa: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah? Wai lokaci bai yi ba zukatan mu ne su ji tsoron Allah? Sai ya ce mata, yanzu ke karatun Qur'ani? Ta ce ƙwarai kuwa, ainihin kowa ya karatun Qur'ani. Sai ce mata, to wai wannan dragon da ke bi na yana so ya halaka ni, wai wane ne shi? Sai ta ce ayyukanka ne miyau. Ya ce to wancan tsohon fa? Ta ce yan sallolin da kake yi ne, amma baka kyautata su ba, saboda ka ba su da ƙarfi, ba su ya faɗa da wannan dragon ɗin. Cikin ikon Allah yana cikin wannan mafarki sai ya farka. Ko da ya tashi sai aka ga yana zubar da hawaye, yana astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kowa ringiya bai koma so batun daga ran nan. Shine tare makarantar Ibnu Abbas da Sa'id ibn Musayyib, yayi karatu, ya zamo malami mai yawan ibada. Shine yau ga labarin sauna ɗauko muku a cikin hudubar Juma'a.
To kaga haka, wani sanadin tubansa mafarki ne, wani sanadin tubansa huɗubar juma'a ce, wani sanadin tubansa mutuwar yaro sa ne ko matarsa, wani ma hatsarin mota ne. Duk wanda Allah yake son shi, to sai kawo dalilin da zai sa ya tuba. Allah ka ba mu iko tuba kafin mutuwa. Ya ku yawa musulmi, damuwar ɗan adam game da mutuwa abu biyu ce. Abu na farko, me zaka isko? Abu na biyu, me zaka bar ma iyalan, me zaka bari, me zai cin ma iyalanka? Duk wanda ya ga mutuwa, wannan abu biyun su ne damuwarsa: me zaka isko a can, sannan ya yanayin iyalinka zai kasance a bayanka. To abin ban mamaki shine su iyalan na farkon bai dame su ba, na biyu ya dame su. In ka ga matarka tana kuka ka mutu, ba abin da za ka cimma wallahi ya dame ta ba. Abinda zai cimma ta ya dame ta na wulaƙanta ko kaskanci ko zawarci ko talauci ko wahala ko da sauransu da sauransu. To maganin waɗannan biyun duka shine ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai kwatanta.